بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 8 ga watan Ramadan, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallama 1441, wanda i daidai da 2nd of March, 2nd of May 2020. Yau dangane da nasihar da za mu kira al'umma akai shine al-iftar, shine buɗe baki. Ainihin iftar ya samo asali ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yadda mutane kamata su dinga buɗe bakinsu. Bi ma'ana, idan an kai azumi, ya ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya shirya, ya addini ya tsara ake buɗe baki idan an kai. Da dama al'umma suna buɗe baki saɓanin yadda sunna ta karantar. Da za ka yi azumi a sunnance kuma ka buɗe baki a sunnance, to insha Allah za ka dace ga duniya da lahira. Ya tabbata a cikin Sunan na Imamu Turmizi da Abu Dauda da Musnad na Imamu Ahmad, ya tabbata cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya alakanta buɗe baki da abubuwa guda uku. Shine ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana samun kayan itatuwa ɗanyu, wanda da su ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi yin buɗe baki da su. Sa'annan kuma ya ƙara karantar da al'umma bayan buɗe baki da su, sai ci to abu na biyu, za ku iya samun dabino in ba a samu wa'annan kayan itatuwa ba, sai a ci dabino. In ba a samu dabino ba, sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ce mana mu yi amfani da ruwa, mu sha ruwa wajen buɗe baki. Duk da haka Allah bai gushe ba sai da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya jawo hankulanmu akan buɗe baki, cewa mu fa sani lalle shi wannan buɗe baki idan mun tashi yin shi, to mu gaggauta yin sa kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu. Kuma ya ce kada mu kuskura mu tafi yin sallan magariba sai mun tabbatar da mun yi buɗe baki a cikin bakunan mu, mun karya wannan azumin kafin magariba. Kaga ashe ka tafi kai sallan magariba ba tare da kayi buɗe baki ba, wannan baka raye sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Wasu da yawa suna kallon cewa dabino ne kawai ake buɗe baki da shi. To wannan shine abubuwan da ake so ɗan adam ya buɗe baki da shi. Sannan me aka fi so mai buɗe baki ya kasance a lokacin da zai buɗe baki? Wanda zai yi buɗe baki, an so a lokacin da kai addu'arka ta buɗe baki, ta buɗe bakinka, to ka roƙi Allah duk abin da kake so, don Allah yana amsan warin bakin mai azumi a wurin Allah kamar kamshin turare ne. Azumin da aka yi shi saboda Allah kuma aka tabbata a kansa, to wannan buɗe baki yana amfanar da mutane. To mu yi amfani da shi, mu yi addu'a, mu neman ma iyalinmu tsari daga mugayen mutane da masharanta, mu yi addu'a saboda ƙasa ta zauna lafiya, mu yi addu'a Allah ya kawar mana cutar coronavirus, mu yi addu'a lockdown da ake ciki ya zama an buɗe shi. Duka irin waɗannan abubuwan ana amfani da damar Ramadan ne a yi addu'a, ba wai kawai a zauna a ita sharholiya ba ko ana kallon tibuna. Kuma muna kira zuwa ga al'umma, ku nisanci tibunan ku a wannan lokaci, don shi ne mafi babban sharri dan adam ya koma yana kallon TV a watan Ramadan, ko kuma ya mai da jikin shi jikin bacci. Wannan yana cutar da kansa kuma yana takaita kansa lada wurin Allah. Don ma'aiki sallallahu alaihi wasallam idan Ramadan ya zo yana tattare shi fiɗa sani ya ajiye har sai bayan kwana 29 ko 30, sannan yake dawo ya shimfiɗa, kwarewa yake akan bautar Allah. Domin ma mu sunna shi don mu dace da wannan. Zan takaita a nan gurin. Abinda muka yi daidai, Allah ya sada mu cikin lada. Abinda muka yi kuskure, Allah ya fi mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.